Bismillahirrahmanirrahim. Juwaida, babi na 5. Limshi ido yayi, wasu hawaye na zubowa ta gefen idon shi. Kallon shi take tana ƙara tausaya mai. Tabbas rayuwa kowa da irin ƙalubalen shi. Allah ya fi su sanin mai ya tanadar musu. Bakinta ta buɗe a hankali ta soma magana cikin sakewar jiki. Ina son ka, zan aure ka, na yarje maka, ka je ka kai kuɗin aure na gidanmu kowa ya shaida. Ka zama ango na. Ina ƙaunar ka tun lokacin da na karo da kai zaujina. Ubangiji ya ji ƙan antina, Allah ya kyautata makwancinta. Allah ya sa ta huta, Ubangiji ya sa ta yi farin ciki da aurenmu. Ina ƙara roƙa mata rahamar Allah, Ubangiji ya raya Haisam. Ina son yaro na so na haƙiƙa. Bayan kwana 2, soyayya ce ta shiga tsakaninsu mai tsafta. A yanzu ma haka kwance take kunnenta maƙale da waya tana faɗin: Allah ya sani ina jin kewar yarona a cikin zuciyata. Shin wai ko ka san cewa kayan shin na nan na goge tare da zoben mahaifiyarsa na ajiye mai? Tun daga ranar da na gane zoben mallakin shi ne na ajiye shi, tun da shi ma ya shiga gadon ku. Jin kalamanta yake har cikin zuciyar shi. Dariya yake cike da jin daɗi yana faɗin, wallahi kun kin shiga raina. Ubangiji ya bani ke mu yi zama na har abada. Baby, gobe zan koma, Allah ban son tafiya sam, saboda ji nake kamar na biya sadaki Abba ya bani matata kawai mu tafi. Bani buƙatar wasu kaya. Amma fa ni ba zan yi miki wani akwati ba, kawai a bani ke mu yi tafiyar mu. Ƙunshe baki tai tana juya kalaman shi masu cike da barkwanci. Kallon agogo tai ta ga ƙarfe 12 saura kwata. Magana ta soma, Hanifa, ƙarfe 12 na gaji. Gashi bacci nake ji, kuma kai ma ka ce za ka yi sammako. Mu yi sallama kowa ya je ya kwanta. Godiya ya mata suka yi sallama kowa ya kwanta. Ƙarfe 11 ta fito hannunta ɗauke da Haisam, sai wasa take mai yana wangala baki. Falon Hajiya ta tura bakinta ɗauke da sallama. Hajiya da ke zaune ce ta amsa sallamar tana faɗin, Sa'adiya, har kun fito kenan, yanzu muka gama zantawa da baban shi ta waya. Ya ce min sun kusa shigowa, kawo yaron ki je kicin, akwai abincin da na girka musu. Yana nan ki shirya musu kan teburi. Miƙewa ta yi ta miƙa wa Hajiya Haisam tana mai jin daɗin yau zai dawo su haɗu, ko ba komai za ta gan shi. Za su yi hira, Allah ya sa yadda ya aure ta. Ko da yake yadda ta ga Hajiya na yabawa da natsuwarta, ai dole ta sa shi ya aure ta ma. Shirya abinci take tana zancen zuci tana murmushi. Bakinsu ɗauke da sallama suka shiga babban falon. BY ne ya suri Haisam sama yana dariya yana faɗin, oyoyo my boy. Wahi masha Allah, Hajiya, me ake ba wa yaron nan ne yake ta girma haka? Dariya tai tana faɗin, uwar riƙo na samo mai. Ba Ahmad da ke ƙoƙarin zama ba hatta BY sai da zuciyar ta ba da dam. Ya sake maimaita kalaman Hajiya cikin zuciyarsa. Shi ko Ahmad bin Hajiya yake da ido yana mamakin furucinta, danna zuciyar shi yayi. BY ne ya kasa jurewa ya sake faɗin, Hajiya, wace ce uwar riƙon bayan ke kuma? Ai Ubangiji ya baki lada. Wallahi abin ba daɗi amma ƙaddara ce haka, insha Allah komai zai wuce nan kusa. Dariya ta yi ta ce, ku dai ku ci abinci ku huta, lokacin wucewar komai ya zo insha Allah. Buɗe baki BY ya yi, Ahmad ya dakatar da shi da ido yana girgiza mai kai alamun ya yi shiru kawai. Gaishe ta Ahmad ya karɓi Haisam, BY ne ya musu sallama ya nufi nashi gidan. Fitowa ta yi sanye cikin baƙin leshi mai manyan fulawoyi masu ratsin fari, fuskar ta ɗauke da simple makeup. Tafiya take tana juyi tana taku. Wurin zama ta yi ma kanta a kusa da Hajiya tana ta wawwurga idanuwa. Miƙewa Ahmad yayi ya saɓa ɗanshi a kafaɗa ya nufi tebul ɗin. Ganin bai kalle ta ba bare ya san da zamanta wurin ya sa ta yi saurin miƙewa. Tana faɗin, Yaya Ahmed, ina kwana? Mamaki farran shi ya juyo yana dubanta. Halimatu Sadiya ce ɗiyar ƙawar Hajiya ya gani tsaye a bayan shi. Tana ta wani washe baki. Kaɗa kai yayi ya juya yana faɗin, lafiya ƙalau, yaushe a gari kuma? Shekaran jiya na zo yi muku kwana 2. Miƙo Haisam ɗin ka samu ka ci abinci. Banza ya mata ya nufi gurin da aka shirya abincin. Ganin ya yi mata banza ya sa ta juya ta koma kusa da Hajiya ta zauna. Har ya kai bakin gurin ya ji zuciyar shi ta fara tunanin anya ma Hajiya ba akan wannan yarinyar take magana ba.
Idan kanta ne kuwa wallahi da sake. Shi yana burin ya samu mata kamila wacce za ta maye gurbin Fatima. Sai a kawo wannan 'yar mitsitsiyar yarinyar, ai ko ba za ta saɓu ba wai bindiga a ruwa. Juyawa ya bar falon. Da ido Hajiya ke bin shi tana mamakin wucewar shi. To ko wani abin zai ɗauko ne ya fita? Ita ma Halima mamaki take amman ta basar. Kai tsaye falon Abban shi ya nufa ya zauna tare da ƙannen shi, wanda a yanzu suke da yara biyar biyar. Sannu da zuwa suka mai, ya amsa ya nemi wuri ya zauna yana sake gaida mahaifin shi. Gyara ma Haisam zama ya a jikin shi yana mai wasa yana duba Abba, shi ma yana faɗin, "Abba, magana na zo mu yi da ku abin da ke tafe da ni." Bayani ya ma Abba tun daga haɗuwarsa har kawo matsayar da suka tsaya da baban Juwaida. Hamdala Abba ya cike da murna yana wa Allah godiya. Magana ya soma cikin sanyin shi da yake tsufa ta saukar mai sosai. "Gaskiya na ji daɗi sosai wallahi, sai dai wani hanzari ba gudu ba. In ka ga Sadiya ɗiyar ƙawar mahaifiyarka a ciki ko? To yau kwananta 2 mahaifiyarta ta ajiye ta suka wuce Saudi. Bayan sun tsaida magana da mahaifiyarka akan za su haɗa ku aure. To amma tun da kai ba yaro ba ne kuma kai ma kana da naka zaɓin, zan sa a min bincike kan ahalin yarinyar. Insha Allah idan mun ji kyakkyawan sakamako a kanta sai mu san abin yi. Ita kuma wannan sai ka ba wa Hajiya haƙuri a kanta." Shiru yayi yana jinjina lamarin, shi mamaki Hajiya ke bashi. Ta ya wai da ta ga yaran nan za ta dinga cewa za ta haɗa shi aure da su, wato shi ya sa ma yarinyar ke wani zumuɗin yi mai magana ko? To zai taka mata birki, don ya ga tana da rawar kai. Sunan Abba ya sake kira yana faɗin, "Ka sanar da Hajiya yadda muka yi, a gaskiya na san Halima ba wai ban san ta ba. So su yi haƙuri, ni kam Juwaida nake so. Wallahi kuma ina fatan ka ji alkhairi a kanta wurin bincike. Komai ya tafi yadda ya dace, bari na je yau zan ɗan leƙa ofis, tunda kwana 2 ban zauna ba. Ku kuma mutum ya yi tafiya kun ji shi shiru ba za ku neme shi ba ko?" Haɗa baki suka yi suna ba shi haƙuri. Yana fitowa ya miƙa wa masu aiki Haisam ya wuce ofis. Aiki ya tarar rufus, kallon wurin ya yi ya zaro wayar shi cikin aljihu ya nufi lambar Juwaida. Ringing biyu ta ɗauka bakinta ɗauke da sallama. Amsawa yana faɗin, "Shi kenan haka ake aure, mutum da mijin shi ya san cewa mutum ya taso tun safe, maimakon a kira shi a ji ya sauka lafiya amma sai a ƙyale shi, wato ya yi yadda zai yi ko?" Dariya ta yi tana faɗin, "To shi mutum ɗin tunda ya san zai taho da safiya, mai yasa bai sanar da matar tashi ba sai tuhuma tamkar alƙali? Ni fa ban yi laifi ba, hasali ma a zo a bani haƙurin bari na da aka yi ne ta tsumaye." Cike da jin daɗi Ahmad kalamanta ya lumshe ido da jin furucinta faɗi yake, "A gaskiya baby bai kyauta min ba da kika yo nisa da ni. Please gobe ki biyo hanya ki zo Abuja, kin ji love?" Dariya take har da riƙe ciki tana faɗin, "Yallaɓai, bari na turo account number na yanzu a turo min kuɗin jirgi na taho. Yanzu dama ka ga yanzu na kammala shirya kayana cikin handbag." Numfashi ya sauke ya ce, "Wato ki ce aiki ga mai kare ka ko? Baby, yau na shiga ofis kin ga ayyuka ko wallahi har ban san ta ina zan fara ba. Ni fa a gaskiya ki taho ki raga min, idan ba haka ba na miƙo hanyar Kaduna a neme ni a rasa. Kin ga na gudo gurin love ɗina, shi kenan an huta." Dariya take tana mamakin kamar shi babban mutum a ce waɗannan kalaman suna fitowa ta bakin shi. Kai magana take tana murmusawa tana faɗin, "Ni kam kafin ka taho ka koma gida ka ɗauko yaro na please kaji, ina son ganin shi wallahi iya gaskiya ta. Soyayyar ɗanka ce ta jawo ni zuwa soyayyarka, Allah ya sani." Ajiyar zuciya ya sauke yana faɗin, "Ina godiya da hakan queen ɗina. Ina son ki sosai ni ma baby. I really miss you baby. Bari na rage aiki kin ji, zuwa anjima za ki ji ni. Zan tura miki hotunan yaron naki har da na uban tunda ni ma na ci arzikin shi ko queen ɗina." Ban kwana suka yi ta cire wayar a kunnenta kai tsaye WhatsApp ta nufa. Ai ko tana kunna data sai ga hotunan su da bidiyo rututu sun shigo. Kallon su ta dinga yi babu kamar nashi da na Haisam, wanda yake mai wasa yana wangale baki. Shagala ta da kallon su sun matuƙar burge ta. Ɓangaren Ahmad ko yana sallama waya kira Bashir yayi yana kora mai bayanin abin da ke faruwa. Hajiya ta yi da mamaki Bashir ke faɗin, "Haba, shi yasa ɗazun take ce min kamar ya zo ƙarshe. Lallai ma.
To kai yanzu yaya kake ganin wannan al'amari? Haka ne, abin ya ɗaure min kai wallahi. Tsaki Ahmad ya ja yana faɗin, kai don Allah ƙyale ta, ni ba ta ita nake ba, an jima zan samu Hajiya da maganar Queen. Wallahi Bashir, ba wai na zauce kan yarinyar nan ba ne. Kai kanka shaida ne ta kwankwaɗi tarbiyya sosai. Allah ya sani mahaifinta mutumin arziki ne. Ka duba yadda ya anshe mu hannu biyu, bai san mu ba, bai san mu su waye ba. Abin da Hajiya ta kasa ganewa, duk macen da za ta so ni, wallahi summa tallahi ba za ta so ni domin Allah ba, sai dai da wata manufa a gare ta. Yaran yanzu sai Allah. Bayan tafiyar ka ɗazun sai ga ta ta fito tana wani rangaji da karairaya, tsabar rashin kunya fa. Wallahi kusa da Hajiya ta zo ta zauna. Ka san me ta mun? Wai saboda rashin kunya tun shigowa ta ta gaida ni. A'a, sai da ta ga na tashi wai wani ina wuni, tsabar gulma da kinibibi. Har da wani kawo yaron ka samu ka ci abinci. Wallahi Bash, tsabar haushi ko abincin ban ci ba, na bar musu falon na nufi wurin Abba. Na zayyane mai komai akan Queen ɗina, ita ma an jima zan samu Hajiyar na gaya mata na ji me za ta ce. Jinjina lamarin Bash yake yana kallon ikon Allah. Suna murna komai ya wuce, ga kuma wata za ta ɓata al'amarin. Ka yi haƙuri abokina, ka fara samun Hajiya ku yi magana. Yadda kuka yi gobe zan zo da safe. Yadda kuka yi sai ni ji. Yanzu ka samu wani abu ka sa wa cikinka. Zuwa anjima zan shigo, yanzu ni ma ina ofis ne akan case ɗin yaron nan da su Juwaida suka jagoranta, da yiwuwar ma mu gayyace su a Abuja gaskiya, don case ɗin babba ne wallahi. Za ka wahalar min da mata ko? Wallahi ka shiga taitayinka. Wallahi ba ni son ana baiwa Queen ɗina wahala. Inda hali a bi ta Kaduna a ƙarasa aikin can. To ka ɗau mataki mana kaji.
Ni za ka yi aikinka ko sai na saka an ƙwamusan ita, kuma Allah ta zo aiki zan ba ta wanda ba za ta samu sararin ganin ka ba. Ai wallahi baka isa ba. Ai ko na zo na ɗauke ta mu tafi gida, in ya so na yi wa Abban ta waya ya ɗaura aure daga can. Kashe wayar yayi yana dariya. Ana idar da sallar isha'i ya isa gida, falon Hajiya ya yi sallama. Ya shiga, suna zaune tare da masu aiki da Halima ta kishingiɗa sai chat take. Falon ya ƙare ma kallo, ya hango Haisam a hannun Mairo mai aikin shi, tana ba shi abinci. Mamaki yake yana kallon Halima, ita da aka ce za ta zama uwar yaro, ga ta ta zama uwar chatting. Tsaki ya ja ya nufi inda Hajiya take ya zauna yana gaida ta. Amsawa ta yi tana faɗin, ina ka shiga tun dawowarka, ina ta jira na ji shiru. Na tafi ofis ne bayan mun yi magana da Abba. Yanzu zan je ɗaki na ci abinci, maybe sai safe ni da fitowa. Miƙewa ya nufi inda Mairo take, sunkuya ya ɗauki Haisam yana share mai baki da wiper. Magana ya soma. Miƙon kayan shi mu tafi, sai zuwa safiya a zo a ɗauke shi, kin ji ko? To yallaɓai, ta furta ta miƙa mai kayansa. Wucewa ya a ran shi yana faɗin, wannan an yi daƙiƙiya wallahi. A haka za a yi auren, lallai Hajiya kina da aiki wallahi. Ɗaki ya nufa ya kwantar da Haisam wanda ya riga bacci. Abinci ya ci ya miƙe a kan kujera. Jin sallama ya sa ya miƙe ya gyara zaman shi. Kallon bakin ƙofa ya ga Hajiya tana shigowa. Ƙarasa shigowa ta ta zauna kusa da shi tana gyara wa Haisam kwanciya. Kallon shi tai tana faɗin, nan yaron nan zai kwana ne? Eh Hajiya, lafiya dai ko me kwan ki sa a kira ni, kin ga yanzu lafiya sai a hankali. Ba komai wallahi, magana nake so mu yi a kanka. Kallon Hajiya ya ce, ina jin ki Hajiya ta. Magana Hajiya ta soma. Ahmad, na samo maka matar aure, ga ta nan a ɗakina, ai ka san ta ko? Halima ce, 'yar gidan Hajiya Jamila aminiyata. Yarinya ce mai tarbiyya, gashi tana son yaron nan naka sosai wallahi. Sun koyar da kai yayi yana faɗin, Hajiya, na san Halima sosai. Sai dai Hajiya ki yi haƙuri domin Allah. Nan ya kwashe yadda suka yi da iyayen Juwaida ya sanar mata. Faɗa Hajiya ta fara tana faɗin, wai kai kowace mace ce mai irin zuciyar Fatima, to ka sani babu wata ɗiya da za ka aura in ba Halima ba. Banda raini, daga ganin yarinya har da wani yabon wai ta taimake ku, in ba da kai ma shashasha ne, taimako ai na Allah ne. Gaskiya ban lamunce maka aurenta ba sam, ni Halima nake so ka aura. Kuma kar na sake jin batun wata, ka dai ji ko? Tunda Hajiya ta fara magana ya sunkuyar da kai ƙasa. Bai ce uffam ba har ta miƙe ta fita.
Jingina kan shi da kujera, zuciyar shi na mishi zafi. Wayar shi ya jawo, ya rasa me ke mai daɗi. Wurin hotunan Queen ya nufa yana kallo yana faɗin, "Me yasa rayuwa za ta min haka akan ki, baby na? Ina ƙaunar ki, zuciyata za ta zauce muddin babu ke a cikinta." Ƙarar wayar ya dawo da shi cikin hayyacin Queen. Ya gani a rubuce. Ajiyar zuciya ya sauke, tausayinta ya ji ya shige shi. Zuciyar shi ta yi rauni. Katse wayar yayi ya kira ta. Da sallama ta amsa kiran nashi tana faɗin, "Barka dai yallaɓai, da fatan ban takura ka ba, afuwan mai gidana." Ajiyar zuciya ya sauke yana jin kalamanta na ratsa ko'ina na jikin shi. Ji yake ina ma tana kusa da shi ya nuna mata tsantsar ƙauna. Cikin sexy voice yake faɗin, "I'm sorry queen ɗina, na yi busy, kin ji ko Ummu Haisam?" Lafewa ta ƙara yi cikin gadonta, wasu igiyoyin love ke motsawa a sassan jikinta. Limshe ido ta yi, cikin ranta take maimaita sunan da ya kira ta da shi. "Baby me," ya sake kiran sunan nata. Yana hura mata iska cikin kunne. Wani yanayi ta dinga ji yana shigarta, jin numfashin shi cikin kunnenta. Tsigar jikinta sai tashi take. Buɗe baki ta yi cike da shagwaɓa tana faɗin, "Na'am hubby na, yau ka yi nisa da ni. Mun rabu lafiya amma yanzu akwai damuwa a tattare da mijina. Ina jin shi cikin rashin walwala. Me zai hana ba zai bar wa Ubangiji komai ba? Idan ya yi addu'a Allah zai yassare mai komai ya dawo daidai. Baby, kaga kai babban mutum ne wanda biliyoyin mutane suke amfana a ƙarƙashin shi. Mijin Fatima da Juwaida. Hubby na kuma baby na." Limshe ido ya yi, ji yake yi kamar ya fisgo ta ta faɗa jikin shi. Jin shi yake muddin bai mallaki Juwaida ba akwai matsala. Wata irin zazzafar ƙaunar ta ke tsakurin shi. "Baby," ya kira sunanta. Amsawa ta ya ci gaba da faɗin, "Wallahi Allah ya miki baiwa masoyiyata. Na baki amanar rayuwata ki zame man ɗiyar jagora. Ina miki son da ban san iyakar shi ba Juwaida. Kin cika mace ta gari abar alfahari. Macen kece raini, kyawu, diri, natsuwa, addini. Uwa uba soyayya. Ya Rabbi ya azurta ki da komai. Ki taimaka min da addu'a na same ki matsayin uwar 'yan biyu. Kuma baby, mijinki na miki albishir da cewa babu abin da yake damun sa face tsantsar soyayyar ki, Queen Juwaida." "Baby na, ai duk waɗannan abubuwan daga gare ka suke. Haba mijina, ai wurin kyawu ku ne kan gaba. Kalle ka da kyau, kyakkyawa fuska mai ɗauke da dogon saje. Ga uwa uba abin da ke ruɗa mu, gemu ga wasu lafiyayyun sexy eyes masu rikita duk wata mace wacce ta ji ta isa ita mace ce. Baby, hanci har baka, fari mai kyawun jiki. Shin me za a yi da mu mu yara, ai ku ne kyau habibi wallahi. Tabbas Juwaida kin yi saɓo ma, za ki yi istighfari cap. Ai idan ana maganar kyau ke ce number one. Wai ke baki mamakin yadda so ɗaya na ganki amma na ce maki ina son ki?" Dariya ta ta ce, "Baby na, ai wannan fanni aiki ne, ka san mu DSS ɓadda kama gare mu. Wani aiki nake a wurin wani criminal ne a wurin, ƙarshe dai an kama shi, shi kanshi aikin mu na Kano ai basaja ce a matsayin student na dira gidan. Ga matar mutumin akwai kirki, tausayinta na dinga ji lura da bata san halin mijinta ba. Kai Allah dai ya kyauta wa wannan rayuwa, Ubangiji ya shige mana gaba akan dukkan lamura." Haka suka dinga tattaunawa, ƙarshe suka yi sallama. Ahmad ya miƙe ya hau kan sallaya yana kai wa Ubangiji ƙarar Hajiya da neman zaɓin Ubangiji. Kiran sallar asuba ya tada Ahmad da ke kwance rungume da Haisam. Miƙewa ya nufi banɗaki ya ɗoro alwala ya nufi masallaci. Yana dawowa iska Haisam ya tashi yana ta wasa. Wanka ya masa ya shirya shi cikin kaya masu kyau, madara ya dama mai ya bashi yana jijjiga shi suka koma barci. Ƙwanƙwasa ƙofar da ake yi ne ya tada Haisam ya fara kuka. Motsawa Ahmad ya yi ya ɗauke shi yana rarrashin shi. Ya nufi falo ya buɗe ƙofar. Tsaye ya ganta cikin riga da wando 'yan kanti. Sun bi jikinta sun yi luf. Kallon ta yayi ya kau da kai yayi ya koma cikin falon yana duban agogo. Ƙarfe 10:30. Shigowa ta yi tana karewa falon kallo. Cikin ranta take faɗin, kuɗi sun yi kuka a gidan nan, caɓɗijan. Ya Ahmad, kawo Haisam a mai wanka ya yi breakfast. Ƙaramin tsaki ya ja, cikin ranshi yake faɗin, wannan ba ta da hankali, amma zan nuna mata darasi yau. Duban ta yayi ya ce, "A'a, ki bar shi, ya riga da ya wuce wurin, bacci yake yi yanzu.
Gwiwa saɓule ta buɗe baki za ta yi magana sai jin sallamar BY suka yi yana shigowa cikin falo. Halima BY ya kira yana faɗin, "Yaushe a gari kuma? Na ɗan kwana biyu, ina kwana?" "Lafiya ƙalau alhamdulillahi," ya maida mata da amsa, ya ƙarasa ya anshi Haisam da ke kafaɗar Ahmed yana mai wasa. Juyawa ta yi cike da jin haushin shi. Kicin ɗin gidan ta shiga ta haɗo kayan breakfast ɗin da ta haɗa mai ta nufi falon. Kan kujera ta iske Ahmed yana latsa wayar shi suna hira da BY. Wurin ajiye abincin ta nufa tana faɗin, "Bismillanku." Carab Ahmad ya amshe yana faɗin, "Sai ba shi gaskiya, ni ba kowane jagwalgwalo nake ci ba gaskiya. Wai aboki, ina ma zan samu tuwon dawar queen ɗina, wallahi da na more. Kai, yarinyar nan ƙarshe ce. Bari ma na kira ta, Allah ya sa ta tashi, don jiya da ƙyar muka iya rintsawa gaskiya, a zo a sanya bikin nan kusa." Suman tsaye Halima ta yi, zuciyarta na barazanar ɗaukewa. Inna lillahi take furtawa cikin ranta. Gumi na tsatsafo mata. Tambayar kanta take, wai dama Hajiya bata sanar da shi cewa aure za a haɗa su ba, anya kuwa? Lura da condition ɗinta Ahmad ya yi cike da farin cikin abin da ya yi, ya ɗaga waya ya kara a kunne. Har Halima ta kai bakin ƙofar fita ya ƙwala mata kira. Babu shiri ta jiyo tana duban sa. Dariya ta bashi amma ya ɗaura fuska ya ce, "Shiga kicin please, ki ɗauko wa abokina cup da plate, maybe shi yayi breakfast, kin ga hanyar kicin ɗin." Tsabar takaici kamar ta watsa mai mari. Babu yadda ta iya haka ta shiga cikin, shi kuma ya danna wa Queen kira. Juwaida na fitowa daga wanka ta ji sautin kiɗan waƙar "Me za ya sa na barka in dai da rayuwarmu sai mutuwa. Kwantar da hankalinka zan barka." Morning Queen ɗina, da fatar kin tashi cikin amincin Ubangiji. Masoyiyata abar alfaharina, ya kike, ya su Umma da Abba na? Ki ce musu ina son su. Baby, mu koma video call na ga kyakkyawar fuskar matata. Yau na yi wa yaron mu wanka na mai kwalliya, so nake ki gani, ko da kin zo kina haifa man twins sai na dinga musu ko baby. Ƙarar faɗuwar kwaf suka ji a ƙasa, gaba ɗayansu suka waiga suna duban ta. Inna lillahi BY ya furta. Garin yaya kuma Halima, Allah ya sa dai baki ji ciwo ba. Dariya ce ta kama Ahmad, ya danne ya miƙe, kunnen shi maƙale da wayar. Ya ƙarasa yana faɗin, "Umma Haisam, ban minti ɗaya zan kira ki, bari ina zuwa." Ya katse wayar ya kalli Halima da ta yi tsamo-tsamo kamar kyanwa ta faɗa ruwa. Kallon fuskar ta yi ya ga kamar hadarin kaji. Ya san ta shaƙa. Duban ta yayi ya ce, "I hope baki ji ciwo ba dai ko? Wai ma garin yaya hakan ta faru ne?" Takaici ne ya cika mata ciki, ji take kamar ta shaƙo shi ta gaggaura mai mari. Wato ita zai mai ƴar iska. Ya zo yana magana da wata can yana zuba kalamai don wannan kofin ya fashe, shi ne zai zo yana wani tsare ta da tambaya. Matsawa ta baya tana faɗin, "Bari masu aiki su zo su kwashe wurin ajiyewa ne tsautsayi ya sa ya faɗi. Bari na turo a gyara wurin." Juyawa ta yi ta wuce ta bar falon. Tsalle Ahmad ya daka yana faɗin, "Maganin shege ɗan banza. Ai wallahi da ƙafafuwanki za ki bar gidan nan in dai ni ne, da bakinki za ki ce kin haƙura. Kin wani kwaso iya yi za ki yi wa mutane." Dariya ce ta kama BY har da hawaye ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu fi sabilillahi dama da gaske yi kai don ta ji haushi. Yau na ga ta kaina da kai, wato kai duk wata kafa ta iskanci ka sani. Wai har da cewa ni ba kowane tarkacen abinci nake ci ba. Ita ai bata iya ba wallahi, ni ne bani nuna saurin gazawata. Amma Ahmad ka cika tantiri wallahi." Dariya Ahmad yayi ya fara ba wa BY yacce suka yi da Hajiya. Ya ɗaura da faɗin, "Hajiya uwata ce, ba zan iya mata musu ba. Amma insha Allahu sai na sa yarinyar ta samu Hajiya don kanta ta ce ba ta so na ta haƙura wallahi. Yanzu ma aka fara. Wato Ahmad duk wata lagon mugunta ka santa. Yanzu ni tafiya zan yi, zuwa anjima zan same ka ofis. Baban soyayya, mu ma za mu zo kwas gurinka. Tunda yanzu na gane akan tsini kake. Ka yarda a ce kulla ka ce cas." Banza Ahmad ya mai ya miƙe ya kwantar da Haisam ya shiga wanka. Shi kuma BY ya fita ya nufi wurin aiki. Cikin shadda mai ruwan sararin samaniya ya shirya ya fito, sanye da hula, wayarsa ya ɗauka ya kira Queen video call. Ringing biyu ta ɗauka, tana sanye da riga da siket na atamfa, babu kwalliya jikin ɗinkin, amma ya bi jikinta ya zauna. Gaban madubi ta ajiye wayar, kunnenta manne da Bluetooth a kunne. Kallonta yake yadda take gyara ɗakinta, wanda yake ɗauke da kayan ado masu kyau. Idon shi ne ya sauka a gadon bayanta, yayin da ta sunkuya tana gyara gadon. Alhamdulillahi ya furta yana ƙara jaddada godiya ga Ubangiji da ya ma Juwaida sura sihirtacciya, wacce kowacce mace ke fatan samun irinta. Baby, ya kira sunanta cikin low voice. Juyawa ta yi ta ɗauki wayar, tsare shi ta yi da ido kamar yadda ya tsare ta.
Kallon shi Juwaida ta yi tana faɗin, wai Hubbi ba za ka fita ba ne ba? Ban yarda ba gaskiya, ba ni so 'yan bana bakwai, ka san 'yan matan fa sun iya ta'addanci. Ɗaura agogo yake yana dariya, sai ta kyamarar yayi kan Haisam da ke wasa kan kujera. Dariya take tana faɗin, masha Allah da yaro na ya girma ya zama saurayi. Baby, ɗauke shi na gan shi mana. Ɗauko shi yana ta mai wasa. Shagala ta yi da kallon su ta duba shi, baby ta kira sunan shi. Dago ido yana kallon ta. Dariya ta yi tana faɗin, baby, ka yi mana addu'ar mallakar juna masoyina. Ba ni so na rasa ka wallahi. Dariya ya juya yana kallon ƙofar, autarsu ce shigowa hannunta riƙe da ɗan tagwaye Fanan da Afnan. Rungume shi yaran suka yi suna ma Haisam wasa. Kallon wayar auta ta yi da sauri wayar tana faɗin, ya ita ce Anty Juwaida ko? Gyaɗa mata kai yayi yana dariya. Ita kanta Juwaida dariya take. Bluetooth ɗin kunnen shi ta cire suka gaisa ta miƙa wa minista wayar. Dariya ya ce, baby, minti kaɗan mu gaisa da autarmu. Sallama suka yi, ajiye wayar yana duban auta da murnar ta take faɗin, kai yaya, wallahi anty kyakkyawa ce kuma daga gani tana da kyawun zuciya. Yaya, wai na ji hajiyarmu na wani batu akan Anty Juwaida. Gaskiya ni ita nake so, ya za a yi a ce ka auri wata hali tana da mijin aure fa? Wallahi kawai son abin duniya ne irin na iyayenta. Yanzu na shigo na ganta wurin Hajiya sai wani zuba mata surutu take yi. Dariya Ahmad ya ce, sis, ki yi min addu'a samun mace ta gari wacce take alkhairi a gare ni. Dukkansu su biyun ina neman zaɓin Ubangiji a kansu. Amma maganar gaskiya zuciyata ta fi ƙaunar Juwaida sosai. Ni kaina shaida ce yaya. Kawo Haisam ɗin, bari mu shiga gurin Abba. To ai ni ma gurin nashi za ni, mu tafi kawai, daga nan sai na wuce ofis. Miƙewa suka yi suka nufi ɗakin Abba. Can suka tadda sauran 'yan uwan nasu suna hira da Abba. Suna shiga Hajiya ta doka sallama kusa da Abba ta yi kanta masauki. Tana faɗin, Alhaji, kana ganin yaron nan wai shi wata yarinya yake so. Gashi ya jawo yarinyar Halima ta zo ta same ni tana gaya min wai ta haƙura da shi. Akwai saurayinta da suka yi alƙawari baya ƙasar ne yanzu kuma zai dawo, shine take ce min wai ta haƙura. Ta lura Ahmad ba ta ita yake ba. Yanzu gashi ya sa yarinyar ta gano hakan. Ƙunshe baki auta tai tana dariya ƙasa-ƙasa. Shi kuma Oga Ahmad hamdala ya ma Ubangiji ya dubi Hajiya. Matsawa ya tsugunna wurin ƙafar ta ya sunkuyar da kai ƙasa. Yana faɗin, afuwa Hajiyarmu, wallahi Allah ban san da haka ba. Amma tunda ita da kanta ta ce haka, please kada ku takura ta. Ku bar ta da zaɓin zuciyarta, amma ki yi haƙuri kin ji Hajiyarmu. Harara ta watsa mai tana faɗin, ka ci sa'a da kanta ta ce ba ta son ka. Baccin haka babu abin da zai sa a fasa auren ku da ita. Yanzu ita waccan meye ma sunan nata, ka tabbatar yarinyar kirki ce? Abba ne ya kalle ta ya ce, Hajiya, kwantar da hankalinki. Maganar gaskiya har mutum uku na sa bincike, kuma abin mamaki murna sun ka dinga taya ni domin sun yabi yarinyar sosai akan ƙoƙarinta da kuma irin biyayyar da take wa iyayenta. Ita kanta wurin iyayenta ita kaɗai ce suka haifa. Yanzu tun da kin amince, jibi zan sa a je a nema mishi aurenta. Ai kai kana da lambar iyayenta ko? Ka sanar musu. Hakan ya yi, cewar Hajiya. Amma gaskiya a sanar musu har da lefe da komai za a tafi, wata ɗaya muke buƙatar a sanya rana a yi komai cikin harkar girma. Godiya Ahmad ya yi ma iyayen shi yana masa fatan gamawa da duniya lafiya. Farin cikin da yake ciki ba zai taɓa iya misalta shi ba. Auta ya kira suka fita ya miƙa mata ATM ya ce, duk abin da ake buƙata ga shi nan ku ɗauka ciki. Sannan ki taya ni godiya gurin Hajiyarmu. Dariya ta yi ta ce, yaya, congrats, wallahi ni ma na ji daɗi. Ɗazun da na shigo ina jin Hali tana faɗi wa Hajiya maganar da ta faɗi yanzu, shi yasa ni ma na ce maka tana da mijin auren. Babu komai sis, komai Allah ya yanke kanmu mai kyau ne. Kin ji, bari na je ana jira na ofis. Wayar shi a kunne yake kiran BY yana sanar da shi yadda suka yi. Cike da murna BY yake ma abokin shi congrats yana faɗin, jira na ofis, ga nan zuwa yanzu. Ya katse wayar ya maida cikin aljihu. Ɓangaren Halima kuma tana zaune zuciyarta cike da ɗacin abin da Ahmad ya yi mata. Ta ji ƙarar wayarta. Sikirin ɗin ta bi da kallo ta ga lambar Mus'ab ta ja tsaki. Kira uku ya shigo ya yanke bata ɗauka ba. Zuciyarta ce ke gargaɗin ta gara ta haƙura da Ahmad ta ba Mus'ab dama. Wani kira ne ya sake shigowa, tsaki ta ja ta ɗauki wayar. Shiru ta yi ta ƙi magana. Shi kuma Mus'ab sai kwaɗa sallama yake yi. Da ƙyar ta buɗe baki ta amsa. Ajiyar zuciya ya sauke yana faɗin, baby, jiya mun je mun kai kuɗin auren ki wurin Abba, ina fatan ba mu yi laifi ba. Baby na, I'm sorry. Haushin shi take ji amma ta daure wa zuciyarta. Ta saki rai tana faɗin, shikenan, Allah ya sa haka shine mafi alkhairi a gare mu. Ubangiji ya dawo da kai ƙasar lafiya. Daɗi ne ya mamaye shi yana jin wata irin soyayya na taso mai. Hamdala ya gode wa Allah.
Soyayya suka taɓa kaɗan ya yi mata sallama. Suna sallama ta miƙe ta nufi wurin Hajiya take sanar da ita. Mamaki ne ya kama Hajiya. Ashe yarinyar nan na da wanda yake son ta, shine mahaifiyarta za ta yi son zuciya. Lalle ma mutane abin tsoro ne. Zaune take kusa da Mama tana taya ta tsinkar zogala. Jin sallama ta yi daga ƙyaure, tana juyawa ta ga Aisha na shigowa ita da Muktar. Tabarma ta shimfiɗa musu suka hau fira. Miƙewa Mama ta yi ta ba su wuri. Muktar ne ya kalli Juwaida yana faɗin, "Oga, jibi fa za mu miki hanyar Abuja. Za mu je can babban ofis, akwai wasu fayil na wancan criminal ɗin da za mu kai. Idan mun tafi Friday sai mu juyo Sunday ko Monday." Daɗi ne ya kama ta jin za su je garin masoyinta. Haka suka dinga hira har bayan la'asar, sannan suka yi parting. Suna fita Abba ya sawo kai cikin gidan, ya zauna kan tabarma yana ƙwala wa Juwaida kira. Fitowa ta yi ta nemi wuri jikin Mama ta zauna tana faɗin, "Abba, gani." "Kun yi magana da yaron nan Ahmad?" "A'a Abba, ba mu yi ba, lafiya dai Abba?" To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.